Revelation ne, ana iya zuwa a ce, to kai rubuta, kai ma rubuta, kuma in ka rubuta zaka kawo a samu, tunda akwai masu ilimin da yawa, a karanta a ji yayi, eh, yayi abin da ka rubuta, to sai a ajiye. Ba kai ke ajiyewa ba. Shi wannan Kiristan bai taɓa ajiye mana ƙwandiyar takarda ɗaya ba, amma ya taɓa zama cikin marubuta na manzon Allah. So wannan bai zama mu illa a cikin addinin mu ba, bai kuma zama matsala a cikin addinin mu ba, kuma bai zama wani kwakyariya a cikin addinin mu ba. Babu ɗaya. Wannan normal ne. Kamar ni ma na gaya maka cewar ni yanzu baba ne, injiniya na, chief engineer na Kirista ne har yanzu, ko ban taɓa korarsa ba, ko ban taɓa ce masa ya shiga addinin Musulunci ba. Idan ra'ayin shi ne ya gani zai yi wannan, kaga ra'ayin shi ne. Injiniyoyi na manya manya guda biyu, wallahi da Kiristoci ne. Za su ga wannan program ɗin, suna gani ma, suna ganin wannan program ɗin. Ba wanda ya taɓa ce ma zo kai Musulunci. Shi da kanshi ne in ya gani abu ya yi mashi zai iya yi, ya kalli wa'azi, ko da ke zina zuwa cikin wa'azi, maybe in ya ga abu ya yi mashi, amma babu wanda ya taɓa cewa. Kuma har yanzu ina ƙaunar su, ina tare da su, kuma ina kula da su. Don haka wai dan Kirista ya shigo cikin marubuta, ko da bai musulunta ba, bai yaudar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hulɗa da Kiristoci kala daban-daban. So idan Kirista ya faɗo cikin marubuta lokacin da ake saukar da revelation, wannan bai zama na kasu a cikin addinin mu na Musulunci. Wannan ya nuna ma mun girmama su ne. To kuma balle shi zuwa ya da yaudara, kamar wannan Yusuf din ne yayi. Shi wannan Yusuf din ya shigo cikin addini, akwai sanda ya shigo ma da shekara ɗaya da musulmai. To wani sirri ne ba za mu yi da shi ba? Za mu zauna da shi mu yi wani rubutu na wanda ya shafi addinin mu, za mu zauna mu yi wani abu da shi na da wannan is normal. Wannan bai zama na kasu a cikin addini ba. Kawai inda za ka gyara shi ne da kace ya rubuta Qur'ani. Lokacin ma da aka rubuta Qur'ani ya mutu, saboda surutun yawa a wannan. Ina son jama'a ku bi wannan hadisin, ku karanta shi ku gani. A idan shi ne ya rubuta Alƙur'ani, revelation ne ake saukawa, yana cikin marubuta, sannan ya zama na shi kuma ƙarshe da ya yaudari manzon Allah, ya je yana zagin manzon Allah, Allah ya kashe shi. Allah ya kashe shi. Kuma ƴan uwan shi suka binne shi a cikin ƙasa. Bayan sun binne shi a ƙasa, washe gari suka zo suka iske an tullo da shi. Ga hadisin nan na sa mutane ku kalla. Ya aka ƙara sa shi a cikin ƙasa, washe gari aka ƙara fitowa. Suka zo duk sanda aka ƙasa ta tullo shi, sai ta ce ai wannan sharrin Muhammadu ne da sahabban shi, su ne suka zo da daddare suka bullo suka fito da shi saboda ya basu. Sai su ƙara binne shi. Washe gari sai su ƙara zurfin ramin ya ƙasa, sai su binne shi. Haka wannan hadisi yake jama'a. Da haka magana ka kawo ka je na gama haka ya rubutu abin nan ka Kirista ne ya rubuta Qur'ani. Kaga nan ma ka kare ta kanka. Ya faɗo ne cikin marubuta sanda ake saukar da revelation, ba lokacin da aka haɗa Alƙur'ani ba. Ba lokacin da aka haɗa Alƙur'ani ba. Bayan wancan Kiristan ma ya daɗe da mutuwa ma shekaru, sannan aka zo aka haɗa Alƙur'ani. Haɗa Alƙur'ani kuma an haɗa shi ne waɗanda aka rubuta aka ɓoye, wani a ganye, wani a dutse, wani waye, shi ne aka tattara. Kuma dalilin haɗa Ƙur'anin shine lokacin an je yaƙi ne aka kashe waɗanda suke da hadda. Mu a Musulunci, mu a addinin Musulunci, daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba takama muke da rubutu ba, hadda. Hadda muke takama da ita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya rubutu, baya karatu, amma ya haddace Qur'ani kaf a cikin kanshi. Ya karantar da sahabban shi sun haddace duk, su ma sun karantar da mabiyansu. A haka Qur'ani ya zo har ya zo a kanmu. Da haka Alƙur'ani ba takama muke da rubutu ba. Idan a yau ɗin nan aka ɗauki alƙur'anan duniya gaba ɗayansu aka ƙone su kaf, wallahi tallahi gobe jibi muna rubuta wasu, yana cikin kanmu. Wallahi idan yau aka ƙona Bible ɗin duniya kaf, wallahi tallahi ya tafi har abada, domin duk duniya, daga farkon duniya har ƙarshen duniya, babu mutum ɗaya da haddace Bible. Shine bambancin abin da ya zo daga Allah subhanahu wa ta'ala da abin da aka lalata a nan duniya. Tun wannan kaɗai ya ishe ka, you dig your own grave. Nan ma ka haƙa ma kanka kabari ne. Shi yasa ce duk sanda zaka confronting ɗina, pastor, you are going to dig your own grave. Let's continue.
Ƙarshen maganan ma kenan fa. Amma ka zo kana zagin Krista. Krista fa mun yi gaba fa. Krista mun yi gaba. Hata ma shi annabinku da Allahnku ya ce idan ba ku gane ba, ku je wurin Ahlul Kitabu. Su wane ne Ahlul Kitab? Mu ne masana ilimi. To gashi ma shi Sahih Buhari.
Oh, Sahihul Buhari, sahihi.
59.
Oh, me yace?
Da 17. Ya ce idan annabinku Muhammadu bai gane wani abu ba.
Wallahi duk sanda zaka bar haka kawai
Idan annabinku Muhammadu bai samu wahayi ba, bai samu sako daga Allah ba, sai ya je wurin Krista. Ƙarya ne? Sai ya je wurin Krista.
Jama'a, kun san ni na fi son ma irin waɗannan Ka zo kai mun kai challenge.
Karanta muku hadisin. The prophet used to copy.
Yawa.
Kai, na ma ce zai je wurin Krista, yana kwafa ne fa. Hadisin ma ya ce yana kwafa ne, yana kwafa ne daga wurinmu. Kai jama'a, amma kaji baban Chinedu. Bayan shi annabin naku ɗin kanshi yana kwafa ne fa wurin Krista. Zai zo cikin Bible ya ɗan kwafa, in ya ɗan kwafa sai ya zo ya ɗan baku. Hadisin Sahih Buhari ya faɗa. 59 da 17 ya ce the prophet used to copy the Christians, used to copy the Christians in matters in which there is no revelation from Allah. Hadisin hadisa.
Jama'a, ina fatan kun saurari wannan Reverend Father da kyau da Allah. A tun da muka faru da yake ta ƙarya nake ƙaryata shi. Ni in ka taɓa addini na gama ban saurara. Da abin da ka faɗa zan zo in kare addini na. Jama'a, ya faɗi hadisin nan, ga shi zan nuna muku da Allah.
Annabin ku yakan zo ya copy daga wurinmu idan bai samu wahayi daga Allah ba. Amma kai ne yau ka tashi.
Masha Allah. Jama'a, ga hadisin nan. Ga hadisin nan jama'a, ga hadisin nan, ga hadisin nan, ga hadisin nan zan fito. To jama'a, ga hadisin da yake magana. A Sahih Buhari na 5917, gashi nan zan display kowa ya gani jama'a. Da Allah da Annabi, na ga muku nan duk lokacin da ya zo gabana, wallahi yana haƙa kabari ne binne kanshi. Dama na ce Allah ba haƙari kabari za ka yi wa kanka ba. Wannan hadisi gashi nan.
The Prophet sallallahu alaihi wasallam used to copy the people of scripture in matter in which there was no order from Allah subhanahu wa ta'ala. Wato anan abin da ake magana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwaikwayon mutanen mabiya littafi akan abin da ba a saukar da wahayi akan shi ba, haramci ne ko halacci, abin da ba a saukar da wahayi akan shi ba, ba a ba da wani doka akan shi ba. The people of scripture used to let their hair hang down. Su mutanen da mabiya littafi suna saukar da gashin su ƙasa su kwantar da shi. While the pagans used to part their hair. Su kuma pagan suna tsaga gashin su raba shi yanan yanan nan kuma yanan. The Prophet sallallahu alaihi wasallam let his hair hang down first. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya riƙa kwaikwayon na pagan ɗin, yana kwantar da shi yanda suke kwantar da nasu da farko. But later on he parted it. Dan a ƙarshe sai ya zo yana rabawa yanda su pagan ɗin suke yi. Idan ka zuba details na shi wannan hadisi, za ga cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin haka ne, yana kwaikwayo ga waɗannan mutanen ne saboda ya nuna masu rashin kyama, ya nuna masu soyayya da rashin kyama, da nuna ba kyamarsu yake ba. Kuma yana yi ne akan kawai abin da ba a haramta akai ba. Yanzu idan suna cin kare, kaga ai ba zai ci kare ba. To in suna cin doki, ba zai ci doki ba misali. Amma abin duk da ba a saukar da wahayi akan shi ba, wanda kuma yana da tsafta ba laifi ba ne, yana kwaikwayarsa akai. Shine aka bada misali akan wannan. Me ya kawo maganar rubutu akan littafi?
Su mutane mabiya littafi, mabiya littafin nan ba Kirista ake magana. Mabiya littafin nan akwai mutanen Annabi Dawuda, akwai mutanen Annabi Musa, da akwai masu bin Injila, akwai masu bin Zabura, akwai masu bin Attaura, akwai masu bin Attaura, akwai masu bin Injila, akwai masu bin Zabura. So mabiya littafi aka yi magana ba a ware ma aka ce Kiristoci ba. To amma har da Kiristocin da suna ciki, suna yin gashin su, suna sanya gashin su haka. Fasto, ka wulaƙanta kanka wallahi. Labarin da kace, jama'a kuna jin kun ji a baya dai ya ce annabi ana buɗe mai littafi ya kofi. Ga hadisin ku karanta jama'a. Ana buɗe mai Bible ya kofi jama'a. Ku duba, fasto ya ƙara haƙa wa kanshi rami, ya ƙara tsire kashi. Inna lillahi wa inna ilaihi. To mu shi kuma abin da hadisin ya ce, suna yana copying, yana kwaikwayon su ne wurin yadda suke ajiye gashi akan shi yana annabi yana kwaikwayon mabiya littafi wurin duk abin da ba a haramta shi ba, a saukar da wata aya cewar kar a yi shi ba. Idan ya nuna masa ba shi kyamarsu kenan. Idan ka duba detail ɗin hadisin haka za ka gani yana kwaikwayon mabiya littafi dan ya nuna musu, dan ya nuna baya kyamarsu cikin abin da ba a saukar da Aya ko hadisin da ya haramta shi shine ciki. To shine a cikin wannan hadisi aka nuna su mabiya littafi suna kwantar da gashin su. To wurin kwantar da gashin su, ta wajen da kwantar da gashin su da suke yi, shi ma annabi yana kwaikwayon su. Sai su kuma pagan, su kuma suna raba gashin biyu, su keta shi, sannan sai su kwantar da shi. To shi ma da wanda ake kwantar wannan kiristawar da wancan din, to da yana yin na mabiya littafin ne kaɗai. Daga baya su ma wanda ba mabiya littafin ba, pagan din, su ma yakan yi irin wannan kwantar da gashin irin nasu, saboda babu wata aya da ta sauka cewar wannan abin da suke yi haramun ne. Jama'a, da Allah, Reverend ɗin nan bai ƙara wulaƙanta ba. Kai ne in ka shigo addini na, wallahi ba za ka samu sauƙi ba. Reverend, ba na son in riƙa maka abin da faɗa faɗa ne, amma la saboda wallahi ka koma kana ban ma tausayi wallahi, saboda ƴaƴanka yanzu suka kalli wannan da mabiyanka, wallahi ka zama abin tausayi, Reverend Father, wallahi. Yanzu da Allah da Annabi ka ƙara wulaƙanta kanka ba. Ka kawo hadisi, ka yi ƙarya a ciki, kai mu annabin mu ƙarya, ka yi ƙarya, ka ce wai yana zuwa ya ɗauki littafi. To ga hadisin, jama'a, ku karanta da kyau dan Allah, kuma ku yi typing hadisin a kuje Sahihin Buhari na 5917, karanta a wayoyinku jama'a. Wannan Reverend ya ƙara buga ƙarya kai. Oh, wallahi tun ina ma kana ban haushi, wallahi ka koma kana ban tausayi wallahi, Reverend Father. Yanzu ni tausayi kake ban, saboda yanzu ba zan ƙara ma irin wannan abin da kai ba. Sai dai in kai abu na ga wanda ya saba ma addini in zo in nuna wa duniya, amma ni da kai mu riƙa conversation, wallahi sai dai manyan ka. Wallahi yadda ka san jariri ka koma gaba na abun ban tausayi wallahi. Yanzu tausan ka nake saboda kana da 'ya'ya. Ba zan so ka riƙa disgracing kanka a wurin 'ya'yanka ba. Yanzu you disgrace yourself in front of your congregation, in front of your children, in front of your wife, in front of everybody, millions of people. Pastor, you disgrace yourself. Wannan abun ya kamata ku yi min fa ma ku ɗauko ni ku disgrace ɗina, shi nake ta so ku yi min, kun kasa mun. Ni na san in kuka zo fa gida dama I'm going to disgrace you wallahi. Musamman ka taɓo littafi na, ai nan ne ma za ka sha wahala. Ka taɓo littafi na, a wallahi za ka sha wahala, wallahi za ka sha wahala. Ina zuwa jama'a, bari mu ci gaba.
Ai Buhari ya faɗa 59 da 13, ya ce the prophet used to copy the Christians, used to copy the Christians in matters in which there is no revelation from Allah. Annabin ku yakan zo ya copy daga wurinmu idan bai samu wa'ayi daga Allah ba. Amma kai ne yau ka tashi wa kana zagin Yesu. Allah ya tsine ma Yesu na Bible. Kai, Baban Chinedu.
Yanzu kai dai kana shi.
Ba za ka mutu ba. Baka tuba ba. Gaskiya wannan da ake kiran shi. In baka tuba ba.
Reverend, wallahi kana disgracing kanka da yawa, kana disgracing kanka da yawa. Kai, subhanallah. Magana yanzu, duk maganar da ka faɗi yanzu nan gaba mutane sun san ƙarya kake yi. Dama ni ne ban taɓa ɗauko kana tsarga ka ba. Ai so nake dama ka shigo fage na in ɗauko kan tsarga mutane. Yanzu kaga duniya, Reverend, Reverend, duniya ta ga da kai maƙaryaci ne wallahi. Yanzu in ni ne ke, na rantsa da Allah, ina shiga gida ko fitowa ba zan riƙa yi ba wallahi. Zan daɗe ban fita ba saboda abin kunya dai ka tabbata a gare ka, Reverend Father. Na shi kiyaye.
To aljanna mu ma da naku ba dai ba. Ina son ce wala kiri ne. Ba mu da wala
Munkarun wa nakirun.
Wala kirin na zai
Munkarun wa nakirun, ba wala kiri ba, wannan Hausan ta shi akai.
Wala kiri. Baban Chinedu.
An kai ne abin
Wala kiri. Zai
Wallahi wannan dariyar da yake, wallahi in ya kalli wannan program din, wallahi kuka zai. Lokacin da yake na jin daɗi yana ganin bai san gigabyte ɗin da ke cikin kan wanda zai tunkara ba. Ka san gigabyte ɗin da kake tunkara ko, Reverend Father? Wallahi ka jawo kanka wallahi.
Zai jefa ka wuta kenan fa. Ka zage Yesu. Kai, Baban Chinedu. Kai, kai kuskure.
Za a gane wanda kuskure, Reverend Father. Yanzu ai ka kalli wannan bidiyon za ka gane kai kuskure. Reverend Father, ai ka kalli bidiyon za ka gane kai kuskure fa.
Kai kuskure, Baban Chinedu. Muka zage Yesu. To yanzu bari mu je kuma wani wuri da shi Baban Chinedu ya taba.
Ta.
Inda ya ce Council of Nicaea. To yanzu bari mu je kuma wani wuri da shi Baban Chinedu ya taba. Inda ya ce Council of Nicaea 325. Wai nan ne aka fara kiran Yesu Allah. Sai su Pastor Azaman suna amfani da su suna ma Kristoci ƙarya. Wai Council of Nicaea.
To gashi na sa Council of Nicaea da kuma Council na Caliph Ottoman don baban.